الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
A rage ni wasu su yi sai to bismillah sai a riƙa nan. A riko tu. Riko. Bismillah.
Ba wani ɗauka ga wasu ba.
In sun ka zo sai an riko
sai mu ce ba wasu ba su yi abin da mu za mu zama sai mu
a riko
a tana nan ba, tana nan ba.
Ko an zo da yawa an ka yi to
Iliya.
Dan jayi mutum biyu bai hitowa, mutum akwai mutum biyu bai hitowa, mutum
Biyu za su hito,
mutum biyu ba zai hito, mutum guda.
Dole sai mutum guda mai a gaba.
Mutum guda ce
Su ne gehe gehe su za su.
Kowa ya jaye akwai nauyi ba su
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda kuke gani, sallar jana'izar wato Hussaini Bello Dangote, wanda dubban al'umma.
Kuma yana cikin moto ko?
Ƙara haƙurin mu. So masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Bahasan Online TV, kamar da yadda kuke gani kai tsaye daga nan inda muka sallaci sallar wato Husaini Bello Dango, wanda Allah ya yi rasuwa kafin sallar magariba, kuma bayan gabatar da sallar magariba, inda yanzu dubban al'umma daga sassa daban-daban inda yanzu daga sassa daban-daban na al'umma suka sallaci sallar jana'iza ce tare da kuma raka gawarsa zuwa wato gidansa na gaskiya.
Muna nan bayan motar gawar.
So masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda kuke gani, wato shi Husaini Bello Dango wanda barayi suka halba daga Tsafe zuwa Gusau, inda kuma bayan sallar magariba Allah ya kaddara aka sallaci sallar jana'iza ta, inda dubban al'umma daga sassa daban-daban suka halarci wannan sallar jana'iza, kuma dubban al'umma ne suka halarci wannan waje domin raka shi zuwa gidansa wato na gaskiya. Allah ya ji kansa da rahama. Masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani, wato dubban al'umma ne daga sassa daban-daban na wannan jiha suka halarci sallar jana'izar wannan bawan Allah wato Hussaini Bello Dango, wanda barayi suka halba daga hanyar Tsafe zuwa Gusau, wanda kuma kamar yadda addinin Musulunci ya tanada an sallaci sallar jana'izar sa, kuma yanzu haka ga al'umma nan daban-daban sun bi wannan gawa tashi domin kai shi gidansa na gaskiya, wanda muke addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya albarkaci zuriyar da ya bari, ya ba 'yan uwa da iyalai haƙurin jure wannan babban rashi.
Nan kuma.
Wato masu kallon mu, Husaini Bello Dango Allah ya yi masa rasuwa daga hanyar Tsafe zuwa Gusau, inda barayi suka kashe shi a sama hanyarsa ta dawowa gida.
To ai mun je wurin, mun je wurin. Wallahi mun je wurin. Mun je wurin ba a yi abun ba wallahi. Yace zai kira. Mun je wurin, ba wanda bai je wurin ba. Wallahi ba a yi ba. Wallahi ba a yi ba. Wallahi ba a yi ba. Yanzu haka ma muna nan wurin jana'iza Hassan da Hussaini Dango. Hussaini Allah ya marasuwa. Na'am? Eh, ka san yayan shi yana aiki nan Zenith Bank, amma yanzu kamar ya koma nan Marafa nan gidan da Hassan da Hussaini ne. Da ka gan shi ka san shi, ai ba a taɓa za a ga yana kawo. Na'am? To ai sai gobe na kira shi ya ce mini ba abin da yanzu an kai. Yanzu sai gobe zan kira shi sai mu san yaya za a yi, ko ba haka ba? To shi ne ai na kira shi ɗazu da safe ya ce ba a ware komi ba. Amma na san gobe ai dole za a yi komi. Dan haka gobe da safe zan kira shi sai mu ji yaya za a yi. Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Bahaussan Online TV, kamar da yadda kuke gani kai tsaye daga wajen sallar jana'izar wato Husaini Bello Dango, inda bayan sallar jana'izar sa dubban al'umma daga sassa daban-daban sun halarci wannan wuri wajen wato kawo sa gidansa na gaskiya, inda a halin yanzu muke wato gab da shiga wato gidansa na gaskiya. Oga, ina shiga ciki.
Sai an ƙare za mu.
Sai an ba da hanya.
Buɗa.
Sai an buɗe hanya jama'a wurin nan. Akwai hanya. A biyo ta nan.
Amma dai abin da za a yi har yau gaskiya faɗin ga.
Sai da ta faɗa masu faɗin da ai faɗin da bai isa wallahi.
Masu itace su miƙo nan.
A fara gwadawa a ga in yayi kaɗan sai a ke kai a
An zo kuma a sake cirewa.
A buɗa shi da gaba.
Ku bari su gyara, ku fito su gyara masu aikin.
Sai an ƙara faɗi nan, don Allah ku matsa.
Da wurin hannu a
Mu kai aiki sai an ƙara. Ina Ibrahim.
Ku bari masu aikin su.
Ka ga shi
Da gabas.
Ba mu wannan shi.
Cusa shi za aikin
Bai shiga. A ƙara da gabas. Ƙara shi da gabas.
Da tsakiya da wajen gaba ya kamata a ƙara. Shi ne kawai.
Saboda
In ma faɗi sai a sala.
Eh.
Kamar da
Eh, shi ne dama.
Ina wannan shebur ɗin wai?
An shi da ana.
Ba shi wannan. Ba mu wannan, ba shi wannan, an shi wannan, ba kamu wannan. Yawwa. Shiga ciki, shiga ciki. Ya hankali.
Ya haka ko?
Ya yi haka. Ku diba. A ɗan rage.
Ya rage gaskiya.
Nan akwai wasu ƙasa don ku
Wallahi ka ce ga nan ba kawai.
To, alhamdulillah, ba ka san abu nan.
Zuba, zuba ku. Yayi yanzu.
Ƙara diba a gani. Amma ka ku taka.
To jama'a, don Allah, wanda an kai shiru ɗan don Allah ayi hankuri, a sa a yi don Allah, ayi a basu don Allah.
Yanzu a sa Allah kada
Shi ka son ka ɗauka zai yi ne.
Tabarma za ku tabarma za a
Ku ɗauki tabarma nan.
Girman Allah ku saurara, wa girman Allah ku yi mana ku saurara. Bari a banye ma.
Shi ma da dai a ɗauka.
Cikin
Matso da shi nan wurin. Jama'a ku ɗauko shi ya kamata.
An ce a ɗauko shi haka.
Kowa son rai ne ka gani saboda irin
Tabarma wani irin.
Wani fanka suke neman sunna aka yi, ka gane.
A yonan ta shi ne.
Yamma, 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 yamma.
Yanzu ku sa hannu ku riƙa. A saki ƙarfen, saki ƙarfen.
Riƙa tsakiya. A'a,
Sa hannu cikin Sa hannu cikin can wurin hankali.
Dai a tahi dai. A tahi dai.
Sa hannunka ciki. Ya saki can wurin.
Har ƙasa, har ƙasa, har ƙasa.
Hadiza
Sa
suna da
ɗauko mana shi.
Shi waya.
Saki hannunka, saki hannunka. Wurin ka haɗa ta
Za su ɓata gaɓar wallahi.
Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi don Allah, ku ƙyale shi, yana iyawa.
Yana ga aljihun, yana ga
A nan na aje shi.
Akwai abun ganin bayan
Diba. Diba.
Ga katako.
Jikinka nan ana miƙawa da
Ga katako.
Idan ma jera katakon mutum guda zai yi wannan aiki.
Nan sun yawa, duk su kamata ya su sauko.
Ga katako.
Ku tsaya, ku tsaya, oga, ku bar mu. Ku bar turowa jama'a ro Allah.
Kawo wannan, kawo wannan.
Ba waje nan wajen.
Adaziz. A jira, ku jira a
Ku ba na ce.
Ku hita ku bari.
A daga can za a faruwa.
Ai abuwa can za a faru. Kawo wannan.
Nan.
To.
Akwai wani nan kusa.
A shi ga wani can.
Ga wani nan jama'a.
Kawo, kawo.
Akwai wani.
Eh, akwai wani ga. Kawo, kawo.
To ai
An so wancan, an so wancan.
An samu magwadi.
Kawo wannan.
Magwadin.
An je
An samu magwadi.
Eh, an sa shi an kace. Da Allah an samu gwadi.
Yana
Ga sunan ne. Kawo shi.
Ka san rahamar da yake nema da sauransu. Je bai samu
Abu ne bai da kyau.
Ko Kai gare ka ko fatawar ka.
Kai bai da kyau.
A to ga min fatawar da ta ce haramun. Mallam, in za ka gaya ma mutum kuskure, kamata a ce kana da wata fatawa. Alhaji.
Bai da kyau.
A gare ka ne ka ganin bai da kyau. Kuma gare ni na san gudunmuwa ce ne ka ba da. Mutum ne ka mutum ne aka lace kai. To menene na aka? Shi ne mene aka?
In ka ce haka nan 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 ɗin nan da mun ka zo nan ɗin nan ai bai kamata ba. Nan ɗin nan da mun ka zo bai kamata ba. Annabi bai shigowa da takalmi.
Don Allah ku ba wannan abun, ku ci gaba da abin da ku bari don Allah.
A wai ka ce wai ka gaya ma haka nan da ni za ka mawazi, ni za ka mawazi.
Ku samu lokaci ka je ka mai don Allah. Kuma tunda ba shi ne yake da an samu ku bari.
Ce ma haka nan ba. Ni za ka mawazi. Manzo Allah ya shigo da takalmi cikin
Allah a bari.
In ba ka da hujja ka bar gaya ma mutane wai cewa ga shi ga shi. Kana mutane bidiyo su an
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Dan ma ka bata ko kuma ka hana ni ne.
Laka laka.
Eh ba alfahari ba, ka zo mu zauna.
A murza, a murza, a murza.
Kai ka ma
Ka
Yadda social media
Ko da Allah zai ba mu albarkar daren Juma'a ko ne Juma'a an ta tambaya balle ga kuma wata shahada, shahada bisa shahada, muna fata Allah shi karɓa mai ita.
Ƙara wancan
Ayyuka ne na alhairi, Allah sadar da shi. Kurakurai ne Allah ka yayi yayi Allah duka. Kuma Allah ka bari ya albarkace mu, ya albarkace mu da Allah duka. Mai misali hada fali amal amal salih, ina aka mai aiki na ƙwarai. Mu so junan mu, mu juna mu tausaya ma junan mutunta junan mu, mutunta junan mu, mu sadar da zumunci, sai Allah Ubangiji ya sadar gare mu.
Ina ne takalmi?
Muna fatan Ubangiji Allah karɓi bakunci ne. Da littafi yana muna baiti, yana cewa law alfan summa alfayn ba'daha wala budda liyawmi tasiru ila qabri. Ko da mun shekara 1000 ko 2000 sai mun zo nan. Muna haka Allah sa mu zo da imani. Imani Ubangiji shahada ne. Masu Allah muna roƙonka Allah, in ka tuna mun shi Allah ka shirya su, ba su da bonci Allah ka muna maganin su.
A zanki mai da kunnuwan a zanki mai da kunnuwan da ake yi.
Bayan Allah da sun kashe musulmai, Allah shi gafarta musu, shi gafarta muna, shi gafarta mu dukkan musulmai Allah duka.
A sa shebur a ba mu
Ga wani cebur nan.
Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki da bayan Allah su ƙara jajircewa, wasu ƙarhe, wasu shawarwari, wasu sadakoki, wasu ƙasa, wasu mutane, wasu sololi. Muna haka dai babban abin da Allah ka buƙata mutum ya sa ikhlasi, da wanda bai da ƙarfi dai da wanda shawara dai da wanda bai ba da tsaro nashi, mutum ya sa ihsani, ikhlasi. Mu dage mu sa ikhlasi ga dukkan waɗannan ayyuka. Yawa kawo sai ka ga mutum dan uwa musulmi dole ga ba tabbata haza mu yi ba, tunda muka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ga kowa sai ya bar ta. Shi ne Allah Ubangiji ya ba zaɓi, an ka ce in ya ji an shirya ne, in bai da ba a koma a bashi, wanda shi babu wanda ya samu haka. Muna haka wannan ba Allah shiga hota mai, shiga hota muna, shiga hota mu dukkan musulmin Allah duka. Kuma wanda duk yake da niyyar taimako a wannan aiki kamar da muka waje muka tambihi ba Allah na ji dukkan makabartu in muka Allah ba mu ikon dama halarta makabartu 10 wani abu da a gare mu. Bayan Allah na iyayen su, wasu ƙarhin su, wasu shawarwarin su, wasu ƙasa, wasu tukane, wasu itace, wasu sololi. Muna haka Allah shi karɓa ma kowa. Allah ka sa ya huta, wa afu anhu wa afihi wa akrimu nuzulahu wa sima da hadahu wa bashiru biwa'in wa tharjin. Allahumma in kana muhsinihi Allah fatar fi ihsani, in kana nan fa da an sai Allah ka ba wancan wannan ba Allah ya yi shi ya yi mu ya yi ma dukkan Allah da daraja alqur'ani. Allah ka sa ya huta, Allah shi karɓa mu kowa. Kamar da ya zo ga hadisi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya samu sallar jana'iza za a bashi ladar tole, ladar dutsen Uhudu, kuma in ka ko a baka dutsen Uhudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya so uku, ya ce Uhudu, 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 kana son mu muna son ka. Dutsen kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana son mu muna son ka. Dutse ne mai albarka, mutum da ya je Saudiya ya gane. Muna haka Allah shi karɓa mu kuma Allah ya yi wannan bawan Allah. Kuma jama'a muna ƙara kira ga masu ayyuka, wasu dukkan kowa da muka waɗannan ayyuka mu sa ikhlasi, mu ba a sunan junan mu, mu mutunta junan mu.
A zuba wannan in ta ƙare. Ku ɗan rage nan ne wannan ne.
Muna haka Allah ƙara ba mu iko ikhlasi ga dukkan ayyuka. Limaza la taj'al nafsaka hayya la
Matan ta yi.
baka mutuwa aina ma takunu
A zubo can ƙasa.
Ka samu balance.
Karanci ko da hannu kasa. Nan duk saman ƙasa ake.
Namadi.
Dan ba shi ne ba. Yawa can a sa wani abu ya canza. Yawa. A zuba da wurin kai nan daidai na wurin awon huta. Yawa. A'a, ya zo Allah.
Ai ga junction nan.
Wata ce. Kaga da kawai ka soke wani abu.